Gwamnati ta waiwaye ku har ta sa muhimmin aiki na hanya mai cin kuɗi da lokaci kamar wannan ba ƙaramin abun ayaba ba ne. To kuma in ka kalla, aikin ya ɗauki 'yan lokuta saboda an fara shi shekara 2 da suka wuce. To kuma duk yadda aka yi dai, dole ka yaba ma su gwamnatin da suka ƙirƙiro da wannan aiki don su taimaki mu al'umma mazauna wannan gari, musamman a cikin wannan hali da ake ciki, wanda an san gwamnatin gaba ɗaya ita ma kuɗi sun yi mata ƙaranci. Don a halin da ake ciki, wata lokaci yadda za ka sassaƙa ko a ƙafa ne ma ka shiga gidanka ba ƙaramin aiki ba ne. Sannan magudanun ruwan da aka fara kamar shekara 1.5 zuwa 2 da suka wuce, in ka kalle su, wasu bulon ya ɓaɓɓalle da yake ba a gama ba, hanyar ya toshe, hanyar da ake bi da mota ke shiga yanzu mashin ma da ƙyar take saƙawa. To kaga wannan ba ƙaramin takura ba ne ga su al'umman da ake aiki a yankinsu. Sannan ga gwamnatin ita ma kamar asara ne, ɓannan kuɗi ne, don duk aikin da ka fara shi baka gama daidai lokacin da ka sa ka gama ba, na farko kuɗin da ka sa ran za ka gama aikin yanzu ba za ka iya amfani da kuɗin wajen gama aikin ba. Za ka ga ƙarshen ta in aiki ne da za a gama miliyan 5, in kai wasa sai ya kai miliyan 8 ko 9 kafin a gama. Shi yasa za ka ga yawanci al'ummomi sukan ba gwamnati shawara, in an fara aiki, to daidai lokacin da aka sa za a gama aikin, a yi ƙoƙari a gama shi. Sannan alfanun da ya kamata ya ba mazauna wurin in bai samu ba, za ka ga cewa ga aikin amma kuma ga kuɗi an zuba ba alfanu wannan.
To a ƙarshe, menene kiranka ga ita gwamnatin ganin ta kammala wannan aiki?
To kira ga gwamnati kamar dai da sauran al'umma suka yi ne. Babban abun shine mun sani cewa ba kuɗi hannun gwamnati sosai. To amma kuma in ka kalli yadda abubuwa ba su tsaya ba, ma'ana ayyuka ba su tsaya ba a jihar Kaduna, musamman da jajirtaccen gwamna da muke da shi, to muna ga kamar duk abu mai yiwuwa ne, don irin ayyukan da suke mu kanmu mamaki suke ba mu. To a sayan mu cikin ajandan gama wannan aiki. Fatanmu ne a ce gwamnati ta gama wannan aiki kafin ruwa ya kankama zuwa ƙarshen watan 5, watan 6.
To Malam Ɗahiru, mun gode bisa bayanin da kamar cikin shirin na Kalaci.
Mun gode ƙwarai.
To masu sauraro, ɗaya daga cikin shugaban al'umma kenan a wannan gari na Mahuta da ke ƙaramar hukumar Igabi, inda ya mana ƙara haske dangane da yadda suka dubi wannan aiki na hanya da gwamnatin jihar Kaduna ta ɗaura ɗamara na gudanarwa. Bari mu karɓi wannan.